بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Alhamis. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2026. Kamar yadda muka faro a jiya, mun haɗu a farfajiyar wannan makaranta mai albarka, Alfaruk Islamic Academy, domin ci gaba da tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma da kuma karatu a cikin littafin Thalathuna Nassan fi Ahkamis Siyam, wanda wannan shine darasinmu na biyu daga jiya kenan zuwa yau. A jiya cikin taimako Allah subhanahu wata'ala mun karkare Suratul Talaq, yau kuma za mu tashi a farkon Suratul Tahrim. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Wannan sura ita ce Suratul Tahrim. Sura ce wadda take makiya, a afwan, madaniya. Wasu daga cikin malamai suna cewa daga aya ta 10 zuwa ƙarshen suran makiya ne. To amma sura ce da take ɗauke da ayoyi guda 12. Don haka nan tun da ayoyin Madina sun fi yawa, sai aka rinjayar da ita zuwa ga madaniya. Suratul Tahrim ita ce sura ta 66 a jerin surorin Alkur'ani idan kana ƙidayensu. Mun san cewa muna da surori guda 114 ko? To Suratul Tahrim ita ce sura ta 66. Sannan kuma ita ce sura ta 105 a jeren giyan surorin da suka sauka na Alkur'ani. Idan ana kirgo surori, ita ce ta ɗari da a ita ce ta 66. Idan ana maganar sauka, tartibin nuzul, ita ce sura ta 105. Wannan sura ta sauka bayan saukan Suratul Hujurat, kafin a saukar da Suratul Juma'a. Bayan saukan Suratul Hujurat Allah ta'ala ya saukar da ita, bayan ita kuma sai Allah ya saukar da Suratul Juma'a. Malamai sun ittifaki akan cewa sura ce madaniya, duk da mun faɗi wasu malaman da ke ambaton wasu ɓangaren ta makiya ne, amma ana rinjayar da ita madaniya saboda galibin ayoyinta madaniya ne. Sannan an sa mata sura, ana kiranta Suratul Tahrim saboda a cikinta, kamar yadda kuka ji an karanta, akwai kalmar limatu harrimu, me yasa kake haramtawa kanka, ya zo a farkon sura, sai ake kiranta da wannan sura. Sannan kuma tana da wani sunan na daban da ake kiranta da shi, shine Suratin Nabi. Ana kuma kiranta wannan Suratin Nisa. Abla ibn Zubair ibn Awwam yana kiranta da suna Suratin Nisa saboda sura ce da ta magana akan abin da ya shafi mata, ita ma har zuwa ta. Adadin ayoyin wannan sura ayoyi ne guda 13. Sannan tana ɗauke da abin da ya shafi kalmomi guda 247 da haruffa guda 1060 a cikinta. Babban abin da suran take nufinmu da shi na koyarwa na darasi shine An buɗe suran da abin da ya shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kaga magana ne, babban magana wanda ta shafi tarbiyyar iyali da kuma makomansu, da yadda ake kyautata mu'amala da su, da yadda ake tafiyar da wato gidan musulmi matukan ana so wannan gidan ya rabauta. Suratul Tahrim ta zo ta koyar da zamantakewan gidan musulmi da yadda ake daidaita al'amuransa, yadda zai zamto cewa an samu daidaito ko da an samu rashin fahimta ko saɓani ko makamancin wannan. Wannan sura a cikinta za mu ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yunƙurin haramta ma kansa wani abu wanda Allah ya riga ya halalta mishi shi. Shi yasa za mu yi ta cin karo da hukunce-hukunce a ciki na haramci da halalci da makamantansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya haramta ma kanshi wannan abu ne ba dan kuma ya face sai neman yardan wani ɓangare na matan shi, wanda sakamakon wannan haramta ma kansa da yayi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya zarge shi, ma'ana ya yi masa bayani na nuni akan cewa halal da haram fa Allah shine yake da iko a kansu. Don haka baya dacewa ya aikata wani abu wanda zai haramta ma kanshi abin da Allah ya halalta mishi. Sannan kuma daga ciki, daga bisani za mu ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran muminai yadda ake yin kafarar rantsuwa idan ta riga ta faru. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su zamto wasu turaku ne wanda suke taimaka mishi, kuma sun taimake shi, kuma sun kasance tare da shi. Tare da haka, wannan sura za mu je wani abu da ya faru a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya shafi yadda ake so a ɓoye sirri a cikin gida ba tare da yaɗa shi ba, da kuma irin abin da yaɗa sirri ɗin yake haifarwa na rarrabuwa ko saɓani ko makamancin wannan. Wannan sura tana ɗauke da koyar da riƙe sirri na gida, kuma Allah ta'ala ya yi alkawari da cewa idan har aka bayyana sirrin gida, to abin da ke kan mutum shine ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye kiraye da dama a cikinta. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki ya kirayi muminai a farkon suran akan su kiyaye kansu da 'yan uwa da iyalansu daga shiga wuta, kamar yadda za mu zo mu ji. Kiran farko da Allah ya fara yi a suran shine ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. To za mu ji kiran farko Allah zai shi ne akan muminai su kiyaye kansu da iyalansu daga azaban wuta a ranar haɗuwa da shi. Kuma wannan zai bayu ne, zai samu ne a gare su matuƙar sun yi imani da Allah kuma sun dawwama akan ayyuka na ƙwarai, sun nisanci duk wani abu da Allah ya haramta. Sannan za mu zo a cikin suran za mu haɗu da kira na biyu wanda Allah ta'ala zai yi akan mutane su tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Shine da zai zo ya ce da mu ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tuba ta gaskiya wanda aka yi ta domin Allah, har da yanda za su rabauta da aljanna gidan ni'ima. Kira ta uku da Allah zai a cikin suran shine kiran da Allah zai yi zuwa ga kafirai a cikin Alƙur'ani, wanda shine kira ɗaya da Allah ya musu, bai kira su a wani wuri Alƙur'ani ba in ba a nan ba. Shine ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Ba inda Allah ya kira kafirai in ba a cikin suratul Tahrim ba. Allah ta'ala ya yi wannan saboda ya zamto cewa ran alkiyama ba su da wani uzuri idan ya ce su shiga gidan wuta, saboda ya kiraye su kuma ya gargaɗe su game da wuta ɗin. Sai kira na huɗu da Allah ta'ala zai a cikin suran shine kira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya yaƙi kafirai da munafukai. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin waghluz alaihim. Wannan sura kamar yadda muka ji sura ce mai daraja da kima ƙwarai da gaske, sannan kuma tana da dalilin sauka. Wannan sura ta sauka a bisa dalilai guda biyu manya da malamai suke magana a kai, tare da cewa ɗaya daga cikin dalilan shine mafi rinjaye, amma kuma duka dalilai biyun za su iya kasancewa su ne dalilin saukan sura ɗin.
Wannan sura malamai suka ce ta sauka ne saboda wasu abubuwa guda biyu da suka faru a tsakanin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko shine hadithin da Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance yakan shiga wurin Ummuna Zainab, Ummul Mu'minina Zainab radiyallahu anha, ɗaya daga cikin iyalansa mai suna Zainab, yakan shiga wurinta ya zauna a wurinta na wani lokaci. Shikenan sai Nana Aisha suka haɗa baki da ita da Ummuna Hafsa radiyallahu anhuma, suka yi magana akan cewa yadda za a yi, tunda sun ga yana shiga ɗakin Zainab ya jima, to idan ya fito kowanne daga cikinsu in ya zo ta ce da shi, shin ka ci maghafir ne? Maghafir kamar mu ce tafarnuwa a yanzu. Ka san tafarnuwa magani ne kuma ana ci. To amma idan mutum ya ce zo kusa da kai, sai ka ji abin babu daɗi a tattare da kai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci tafarnuwa to kar ya kusanci masallatanmu, saboda kar ya cutar da mala'iku ko ya cutar da bayin Allah. To shine Nana Hafsa da Nana Aisha radiyallahu anhuma suka haɗa baki akan idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo su ce bakinsa yana ƙanshin tafarnuwa. Mun fahimci wannan ko? In ya shigo sai su tambaye shi, sai a ce mai ka ci ne? Aiko yana shigowa suka tambaya, qala la, sai ce a'a, ni ban ci ba, walakin ni dakhaltu, walakin ni kuntu ashrabu aslan inda Zainab binti Jahash. Yace idan dai na shiga ɗakin Zainab binti Jahash, tunda dama ko ba a ɗakin ta yake ba, Annabi sallallahu alaihi kan je ya gaishe da matansa a ɗakunansu, ƙarshe sai ya tike ɗakin da nan ne kwanansa yake. To shine sai yake cewa idan dai na shiga wurin Zainab nakan sha zuma a wurinta, amma falan a'uda lahu, ba ko zan sake shan zuman nan ba inda har haka ne. Kaga shi bai tsammanin za su iya kifar da shi ba. Kaga iyayenmu masu capacity kenan. Haka ne ko? Na yau sai ku yi musu uzuri, tunda har an samo daga can asali. To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce in ya shiga zuma yake sha, amma tunda abin ya zama haka, falan a'uda lahu, ba zan ƙara ko shan zuman nan ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son abin da yake mara daɗin ƙanshi. Wa qad halaftu, ya ce kai na ma rantse da Allah ba zan ƙara shan zuman nan ba, ya isa haka. Amma kuma sai ya ce da ita na Aisha din, fala tukhbiri bi dhalika ahada, karki ba kowa labarin wannan magana da ta faru. Kaga an yi sirri. To amma malam kwatsam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa haka, ƙarshe sai ta je ta samu Nana Hafsa kuma ta bata labari. Wannan shine dalili na farko, ko mu ce ɓangaren dalili na farko da malamai suka ce dalilin saukan suran kenan. Sannan hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya tambayi Sayyidina Umar radiyallahu anhu dangane da wannan aya. Ya ce da shi, manil mar'atani latani tazaharata ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Su wane ne waɗannan mata guda biyu wanda suratul Tahrim ta yi magana a kansu game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Fama atmamtu kalami, ya ce ban gama rufe baki ba, ina tambayan Sayyidina Umar kafin in gama masa bayani, qala, sai ce Aisha wa Hafsa, Aisha da Hafsa ce Allah ke magana game da su, su ne suka haɗa baki suka ce annabi ya sha tafarnuwa, ya ci tafarnuwa. Kaga yadda sahabbai suke faɗin gaskiya, ɗiyarsa ce amma ya faɗa. Wannan shine ita ce riwaya mafi inganci na dalilin saukan wannan aya a wannan babi. Amma tun da asalin kissan nan da muka faɗa a yanzu ya tabbata, sai dai wasu malaman sun yi saɓani akan wannan shan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na zuma ɗin, kuma su wane ne waɗanda suka yi, Allah ta'ala ya bayani a kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zo ya haramta ma kansa shan zuma. Don haka dai wannan shine dalili na farko na saukan aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan shiga ɗakin Zainab binti Jahash radiyallahu anha ya zauna ya sha zuma, sai sauran matansa biyu daga cikin matansa, Nana Aisha da Nana Hafsa, suka haɗa baki akan ya fito su ce sun ji kaman bakinsa yana bashi na wani ƙanshi na abin da baya so.
Sai Allah ya kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa cewa ba zai ƙara ma shan zuman ba. Sai Allah ya saukar da ayar da za mu fassara mu ji abin da Allah ta'ala ke faɗi. Dalili na biyu na saukan ayan, wasu malamai suka ce shine hadisin da ya zo daga Nafi' an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Daga Nafi' daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi da mahaifinsa, ya ce na ce manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce mana na Hafsa radiyallahu anha, ina ne farko abin nan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana ummuna Hafsa ta nemi izini za ta je gida wurin Sayyidina Umar mahaifinta. A yayin da ta tafi, manzo Allah sallallahu alaihi yana da baiwa ɗaya daga cikin bayinsa, sai ya umarce ta da ta same shi a ɗakin Nana Hafsa, kuma ta same sa ɗin. Ana haka nan ummuna Hafsa radiyallahu anha sai ta zo ta dawo, da ta dawo sai ta tadda wannan baiwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Mariya a ɗakinta. Wannan da haka ya faru sai ta ji zafi akan wannan. Ta wannan Mariya ɗin ita ce kuma mahaifiyan Ibrahim Mu'azzam. Sai ummuna Hafsa take ta ji zafin abin a ranta, har take ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: tudkhiluha baiti, kake ce ka shigo da ita gidana, ma sana'ata bi hadha min bayn nisa'ika illa man min hawani alaika. Ai baka zaɓi ɗakina ko gidana ba ka kira ta, ka ƙyale sauran gidajen matanka, in ban da ganin cewa ni ban da daraja da matsayi a wurinka. Faƙala laha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mata yana mai rarrashinta, ya ce: la tadhkuri hadha li Aisha, kakki ba da na Aisha labarin wannan magana. Fahiya alayya haramun, to na ma haramta ma kaina ita wannan Mariya din daga yau, in quribat, a ce na zo kusa na sake kusantanta. Ki bar magana a nan shikenan. Ƙila sai masu mai ruwa ya ce qalat lahu Hafsa, sai na Hafsa ta ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama: wa kaifa tahrumu alayka wa hiya jariyatuk, ya za ta haramta a gare ka alhalin baiwarka ce Allah ya halalta maka? Fa halafa laha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ummuna Hafsa rantsuwa akan cewa ba zai kusanci Mariya ba daga yau. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara ce ma ummuna Hafsa: la tadhkurihi li Aisha, kadda yake faɗa mana na Aisha wannan magana. Ai kuwa tana fita, fa zakarat lahu li Aisha, sai ta je ta ba na Aisha labari. Ai dama sai abin da Allah ya ko. To shikenan, sai abu ya kai ya zagaya zuwa ga matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk suka ji wannan labari. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji cewa dukansu sun san da magana, sai ya nisance su, sai da ya kwana 29 bai dawo gida ba, ya tare a masallaci. An fahimta ko? To wannan kwanakin da yana na Aisha radiyallahu anha ta ce mun fi kowa shiga damuwa da baya nan, amma yana shigowa gida ranar 29 sai take cewa: me yasa baka yi wata ɗaya cikakke ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wata kwana 29 ne ko 30. An gasa mai bakar magana, shi kuma ya kare da fatawa. Kaga haka ake son malami da haƙuri. Amma dai ke karki kamanta, dan mijinki ba annabi ba ne ba, kuma lallai ne hakurin annabi ba, ba ma zai iya ba. An fahimci wannan? To wannan abu da ya faru kusan shine dalilin saukar wannan aya wanda aka karanta muka ji, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a cikinta yake cewa: ya ayyuhan nabi, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, me yasa kake haramta ma kanka? Ya kai wannan annabi, dan me kake haramta abin da Allah ya halalta maka? Tabtaghi mardata azwajik, kana neman yardan matanka. Allah ta'ala ya ce wallahu ghafurur rahim, alhalin Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne kuma asalin wato mai jin kai. Faɗin Allah madaukin sarki da ya ce ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik, wannan aya ta sauka ne tana mai nuna kaman abu mai kama da tuhuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan matsa ma kansa da yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya haramta ma kanshi baiwansa wanda ita ce Mariya kamar yadda muka ji, ko kuma shan zuma da yayi kamar yadda muka yi bayani, saboda ya kiyaye abin da zai iya faruwa ga sashin matansa, wannan yasa ya haramta ma kanshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi wannan, sai Allah madaukakin sarki yake cewa da shi: ya kai wannan annabi, Da Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, ai bi ma'ana wanda ake yi ma wahayi ta hanyar mala'ika Jibril wanda yake amintacce. Domin annabi shine duk wanda aka yi masa wahayi aka umarce shi da kaɗaita Allah da bauta. Lima tuharrimu ma ahallallahu lak, dan me kake asalin wato haramta ma kanka abin da Allah ya riga ya halalta maka? Wannan magana ce ta da aka yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin dalilin saukan wannan aya, kamar yadda muka ji abin da muka karanta a baya na abin da ya wakana tsakaninsa asalin wato da iyalansa. Wannan abin da ya faru ta ɓangaren Ummuna Hafsa, wanda ta ziyarci mahaifinta kamar yadda muka faɗa, wanda kuma hakan ya faru ne a ranar girkinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗakinta ne yake da zama, tunda ba ta nan sai ya umarci asalin wato baiwarsa ta cin masa. Kun ga a halarce nan a shari'a sai nuna cewa ashe idan mace ba ta nan to ba laifi ba ne idan namiji ya yi mu'amala da wata matar tasa a lokacin da ita ba ta nan. Shine fa'idar da ya kamata na farko mu ɗauka akan wannan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya aika ya umarce ta ta zo, kuma da ta zo ɗin Ummuna Hafsa ta zo ta tar da ita akan wannan a tare da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa rantsuwa akan ba zai ƙara asalin wato mu'amala da ita ba, sai Allah ya saukar da aya ce me yasa kake haramta ma kanka? Cewa me yasa kake haramta ma kanka ya nuna cewa abin da ya ba laifi ba ne. Ina fata mun fahimci wannan. Ya nuna halasci, shi yasa har Allah ta'ala ke cewa dan me kake haramta ma kanka? Idan ko mun ɗauki dalili na biyu da muka faɗa na saukan ayan na cewa shan zuma da yake a wurin Zainab binti Jahash, ya zamto Ummuna Hafsa da Aisha sun yi ittifaki akan in ya shigo su faɗa masa wancan magana na cewa suna jin wani irin bashi na wani iska a tare da shi. Wannan shi ma yana daga cikin abin da malamai suka ruwaito, amma kuma abin ban sha'awar shine sai Allah ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam uzuri kuma ya faɗa masa abin da yake shine alkhairi, wato neman yardan matansa da yake yi da ganin ba su samu saɓani ba abu ne mai kyau. Allah ya yaba akan wannan, shi yasa bai nuna haramcin hakan ba. Amma kuma a lokaci guda Allah ta'ala ya nuna cewa ba su da hurumi akan wannan abin da Allah ya halalta mishi baya halasta a gare shi asalin wato ya haramta ma kansa. Daga cikin fa'idan da malamai suka kawo ƙarƙashin a wannan aya shine muhimmancin mutum magidanci ya samar da zaman lafiya a cikin gidansa. Tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya sa a gaba har yake ce ma Nana Hafsa kar ta faɗa ma Nana Aisha kaza, katte kaza. Wannan duk matakai ne na ya samar da zaman lafiya da daidaito wanda ba za a samu ɓaraka a cikin gidan ba. Kuma a lokacin da maganan ta zagaya dukansu suka ji, mun ji cewa sai ya bar gidan ma gaba ɗaya saboda maslaha na a samu daidaiton gidan, ya koma masallaci asalin wato da zama da rayuwa a can. Wanda kun ga wannan shi ma wani darasi ne mai zaman kansa da ke nuna cewan ashe idan an rasa maslaha a cikin abin da ya shafi warware matsalolin gida, to kar a ƙara ruruta wutan tafi kuma matsalan da ake ciki. Saboda a galibi abin da ake so shine a kawar da ɓarna gaba ɗayanta. Idan ɓarna ba za ta kaudu gaba ɗaya ba, to sai a rage mata kaifi ya zamto ba ta yin illa irin illan da zai ɓata zamantakewa gaba ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa da shi tabtaghi, ai ma'ana wannan abin da ka haramta ma kanka ka yi shi ne kaɗai don ka nemi a mardata azwajik, yardan sashin matanka saboda su yarda da kai, ya zamto ka haramta ma kanka shan zuma, wanda ku ka haramta ma kanka Mariya, wanda kuma Allah ya halasta maka haka ɗin ba laifi ba ne. To da haka wannan bayan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan, sai malamai suka ce wannan hadisan da ta faru Allah ta'ala ya ƙaddara faruwanta ne saboda hikima mai girma. Kun ga inda ba kan annabi ya faru ba, to rikicin da za a yi yana da yawa. Duk wanda ya zo haka ya faru da shi bai da wani dalili da zai faɗa ma mutane su gamsu su yadda. Amma tun da annabi ne wahayi ake masa, to al'umma suna yadda da duk abin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya sa hakan ya faru ne a tare da shi saboda ya zamto fa'idan ta game muminai da za su biyo bayansa sallallahu alaihi wasallam. Sai aya ta gaba Allah yake cewa:
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Allah ta'ala ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, Wallahu maulakum wa huwa al-alimul hakim. Hakika Allah ya farlanta muku kafarar rantsa-rantsanku, Allah kuwa shine majibincin al'amarinku, shine kuma masani asalin wato mai hikima. Kun ga a wannan abin da muka karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma ummuna Hafsa rantsuwa akan cewa ba zai ƙara kusantar Mariya ba, sannan kuma ya umarce ta da kar ta sanar da ummuna Aisha akan abin da ya wakana. To wannan rantsuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, shi ma bisa hikima ne Allah ya kaddara ya rantsuwa, saboda Allah ya koyar da mu yanda ake yin kafarar rantsuwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce haƙiƙa qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, haƙiƙa Allah ya farlanta muku kafarar rantsa-rantsanku. To ya ake yin kafara idan mutum ya yi rantsuwa? Ya ake yin kafaransa a musulunci? Sai Allah ta'ala yake kawo bayani a nan, wanda shine abin da wannan aya ta biyu take ɗauke da shi na darasi, wato tahrimul halali, fi tahrimil halali kafaratu yamin, abin da ya shafi a haramta abin da yake halal, haram, kafaran abin da yake mutum ya rantsuwa a kansa na halal, to shine asalin wato yayi kafara. Allah subhanahu wataala cikin wannan aya ya bayyana hukunci na shari'a wanda idan mutum ya haramta ma kansa wani abu wanda Allah ya halalta mishi, to hakika shari'ar musulunci ta sama masa da mafita yanda zai yi na asalin kafaran wannan rantsuwa da yi, wanda shine Allah ta'ala ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, ai Allah ya shar'anta muku, ku suwa ne? Ayyuhal mu'minun, ku mu'minai. Allah ya farlanta muku ku warware rantsuwan da kuka yi na abin da ya shafi asalin wato ciyarwa ko makamancin wannan. Za kuma ku yi wannan kafaran ne ta hanyar abin da ya shafi it'amu asharata masakin, ko dai mutum ya ciyar da miskinai talakawa guda 10. Duk sanda mutum ya yi rantsuwa akan wani abu, ya zamto cewa zai warware wannan rantsuwan ya sauka daga kansa, to haƙƙi na farko shine musulunci ya ɗaura masa ya ciyar da talakawa mabukata mutum 10, ko kuma aukis watuhum, ko ya tufatar da su, ya ba su abincin da za su ci, au tahriru raqaba, ko kuma mutum ya yanta wuya. Mun samu guda nawa? Zaɓi nawa? Uku. Na farko mene? Ciyar da talakawa kaɗai?
Miskinai.
Miskinai. Shikenan, ba adadi?
10.
Yawwa, guda 10 ko? Ciyar da miskinai guda 10 na farko kenan. Sai na biyu fa? Aukis watuhum, ko mutum ya tufatar da su. Sai na uku? A'a, na uku shine au tahriru raqaba, ko yanta baiwa. An fahimta? To yanzu wannan na ukun akwai shi? Eh? Ba bayi yanzu. Saboda haka ɗayan biyu, ko mutum ya ciyar da abinci mutum 10, kuma ba dole sai a rarraba ba, ba kuma dole sai kwanaki daban-daban ba, ba kuma dole sai mutane 10 duka ba. Idan maslaha ta kama za a yi ciyarwa, akwai mutum ɗaya da ke da tsananin buƙatan da shi ya fi kowa, ko kuma shi kaɗai aka samu ba a san inda za a ga sauran ba. Misali, idan kina Abuja wuraren Asokoro, kila mai gadin gidanku ne kaɗai za ki iya ba abinci a amsa, shi ma ɗin sai mai kuɗin mota ya turo garinsu. Haka ne? To ya halasta a tara mai na cin mutum 10 a bashi. Ina fata mun gane. Ya kuma halasta a rarraba, a ba biyu biyu gida, gida biyar, ko a ba wani kashin na mutum huɗu, wasu su biyu a ba su na uku uku. Ya dai zamto abin da aka fitar kiman shi na abincin mutum 10 ne. Au kiswatuhum, ko kuma a tufatar da su. Tufafin nan kuma gwargwadon abin da yake ƙarfinki. Ina fata mun fahimci magana. Abin da yake tsaka-tsaki, ko kuma 'yanta wuya. Allah ta'ala ya ce idan duk waɗannan ba samu ba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Zaɓi na huɗu shine duk wanda ya rantsuwa bai da abincin ciyarwa, bai da tufafin bayarwa, bai da bawa ko bai wanda zai yanta, to wajibinsa shine sai ya azumi guda 3. Shi ma azumi ukun ko ya yi sa a haɗe ko ya yi sa a rarrabe. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya nuna shi ke warware ma mutum asalin wato rantsuwan da ya yi na abin da ya kullata akan zai yi wani abu. Sannan kuma idan mutum har yi wannan, to shi kenan ba sai ya cika wannan Asalin abin da ya rantsuwa a kansa ba, ko abin da yake cewa lalle sai ya aikata din. To shine Allah ta'ala ya kawo alaihi wa sallama. Malamai sun bayani akan warware rantsuwa wanda aka kulla shi akan wani abu wanda shi ma yake bukatan kafara. Bi ma'ana, kun ga wannan abin da ya faru mun ji shi a nassi karara. To ina ga mutumin da kuma ya rantsuwa zai aikata wani abu, sai ya zo ya ga ga wani abin da ya fi wanda ya rantsuwa a kan shi, ko kuma ya zo ya wayi gari ya ga barin wannan abin shi ne ya fi zama lafiya, ya zai yi shi ma? To shine malamai suka kawo shi ma akan wannan, suka kawo hadisin Abin Musa Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, ina rantsuwa da girman Allah, ba na yin rantsuwa akan wani abu wanda daga baya in zo in ga ga wani abun da ya fi wanda na yi rantsuwa a kan shi alkhairi, face sai na yi kafara a kan rantsuwa na, sai in je in aikata abin da ya fi shi ne zama alkhairi din. Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim. Kun fahimci fa'idan wannan gaban ta ƙarshe? Yanzu wancan na farko shine mutum ne ya rantsuwa akan wani abu, yanzu zai warware rantsuwan. Shine aka ce ya ɗayan huɗu, ko ya ciyar da mutum 10, ko ya me, ko ya tufatar, ko ya yanta wuya, ko ya yi azumin kwana 3. Wannan akan wanda ya rantsuwa ne akan zai yi wani abu sai ke so ya fasa. To shi kuma hadisi Abu Musa al-Ash'ari, wanda ya rantsuwa ne zai yi wani abu, sai kuma ga wani abun da ya fi wanda ya rantsuwa akan shi alkhairi, yana so ya kauce ya bar wancan wanda ya rantsuwa akai, ya dawo kan wanda ya fi me, ya fi zama alkhairi din. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taɓa yin rantsuwa akan wani abu da zan aikata ba, sai in ga ga wani abu da ya fi shi alkhairi, ya ce face sai na yi kafara. Kuma kafaran shine dai wancan tsarin da muka faɗa guda huɗu. Ya ce sai in yi kafara akan rantsuwa na, wa fa'altu alladhi huwa khair, sai in je in aikata wanda nake ga shine fi zama alkhairi. Haka Imamu Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, ya fitar da sanadi wanda yake hasan daga Aliyu bin Abi Talha da Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su, ƙarƙashin wannan aya ta faɗin Allah ta'ala, qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, ai bi ma'ana Allah ya hallanta muku yadda za ku iya warware rantsarantsanku wanda kuka yi su a sanadiyan wani abin da kuka zo kuma kuka ga wannan ba shine daidai ba, ko kuma kun ga abin da ya fi shi zama alkhairi. Wannan kafara tana ginuwa ne akan abin da ya shafi haramci na rantsuwa da Allah ta'ala ya yi. Kuma akwai shaida akan wannan, shine hadisi Abdullah ibn an Abbasin wanda yake cewa idan mutum ya haramta ma kansa iyalinsa, to ba ko zai kusance ta ba sai ya yi kafaran abin da ya na rantsuwa na cewa ba zai kusanci iyalinsa ba. Ya kafa hujja da faɗin Allah subhanahu ta'ala da yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kuna da abun koyi mai kyau a tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ina ga abin da za mu rufe ayoyin da su shine saɓanin da malamai suke da shi, malaman fiƙihu, akan mutumin da yi rantsuwa akan wani abu wanda Allah ya halalta mishi wannan abun. Tunda kun ga ai shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya da shi subhanahu wataala, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, me yasa kake haramta ma kanka abin da tuni Allah ya riga ya halalta maka shi? Suka ce na farko, hukunce-hukuncen wanda ya rantsuwa akan wani abu da ya haramta ma kansa. Na farko shine wanda ya lizumta ma kansa wannan abu, to dole ne sai ya aikata shi. Wannan ita ce maganan Imamu Sha'abi da Masruk da Rabi'a. Su suna gani ma babu kafara, in dai ka faɗa to sai ka yi, gobe ma ka saki. An fahimci wannan ko? A matsayin uquba. Sannan sai na biyu, su malaman suke ganin cewa idan mutum ya rantsuwa to tajibu fihi kaffaratu yaminin, ya wajaba akan shi kafara ta wanda ake yi idan mutum ya rantsuwa. Wannan kuma ita ce maganar aljamhur, manyan malamai mafiya rinjaye akan abin da suka tafi kenan. Kuma idan kun fahimci ayoyin da muka fassara su ma akan haka din malamai suka tafi, kuma mu ma ita ce fahimtar mu. To sai na uku shine akwai wanda suke ganin cewa duk abin da ka yi rantsuwa a kan shi, matuƙar ba abin ya shafi iyalanka ba ne, to.
To kawai babu wani kafara a kai, bari kawai za ka yi ko ka canza tunani ko ka canza ra'ayi, in dai ba ya shafi iyalai ba ne. Me yasa? Suka ce ai shi ma Allah ta'ala ce ma manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi azwajik, matanka a ciki. Ayan bata kawo maganan wasu wanda ba mata ba. To saboda haka in dai ba akan mata ba ne, kawai ba sai ka yi kafara ba, in dai ba abin ya shafi iyalanka ba ne. Wannan shine abin da wasu malaman suke gani. Sai Abu Hanifa, Allah ya masa rahama, shi kuma yake ganin cewa mutum ya haramta ma kansa iyalansa, wannan yana ɗaukar hukuncin zihari ne ko kuma hukuncin saki, gwargwadon dai niyyan da shi yake da shi a cikin ransa. Saboda haka duk wanda ya ce ya haramta ma kansa iyalinsa, to wannan sai dai a tambaye shi, me kake nufi, saki nawa kenan kai mata? Kaga wannan hukuncin yayi tsauri da yawa ƙwarai da gaske. So da haka dai mafi fitowa sarari shine asalin wato a wannan magana ta jamhur cewa idan mutum ya yi rantsuwa, sawa'un akan magana abin da ya shafi iyalansa ne ko ba iyalansa ba, to wannan rantsuwan za ta warware ne kadai ta hanyar yin kafara. Allah subhanahu wata'ala ya rufe wannan aya bayan duk ya faɗi hukunce-hukunce da abin da ya faru, sai ce wallahu maulaku, abi ma'ana Allah subhanahu wata'ala shine majibincinku, shine wanda yake baku nasara, shine wanda yake jibintan al'amuran addininku, ya sa muku hukunce-hukunce abin da za ku yi ku samu aljanna, ya hana ku abubuwan da idan kuka bari za ku samu rahama. Wannan da kuma abin da ya shafi duniyanku, duk abin da mutum kaga ya samu daga Allah ne, duk jarabawan da kaga ta zo mutum daga Allah ne, duk abin da ka gani na tsanani ko na sauƙi ya shiga daga Allah ne. To in ka koma gare shi, shine majibinci da zai iya warware maka damuwanka. Shi yasa ma daga cikin jibintan da Allah ya yi mana yake ƙaunar mu, shine ya sanya mana cewa mu yi kafara. Da a ce ba a sanya wannan kafaran ba, to da matsala za mu samu. Wa huwa alim, kuma Allah shine masani, ai bi ma'ana da al'amuran da halittu suke ciki da abin da kuma zai zamto gyara a gare su. Tunda kun ga abin da ya faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai matsala ce ta faru. To amma Allah yana sane da abin da ya faru, sai ya kawo yadda za a yi gyara. Sannan kuma ya ce alhakim, shine mai hikima. Tunda da ke ne za a ce a ina wannan jarabawa za ta faru, da wuya idan ki ce a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma sai aka zo da shi a gidansa bisa hikiman Allah subhanahu wa ta'ala, ta yanda fi san'ihi, duk abin da kaga Allah ya aikata to akwai hikima a ciki. Wa fi aqwalihi, haka nan a maganganun Allah subhanahu wa ta'ala, in ka bi alqur'ani zaka ga cike yake da hikima. Wa af'alihi, haka nan aikace aikacensa, duk abin da Allah aikata zaka ga akwai hikima a cikin abin da ya zartas. Domin Allah ta'ala baya yin umarni, baya yin hani sai a cikin abin da ya kaddara ya hukunta hikima a ciki da kuma maslaha ta al'umma ta rayuwansu. Wannan yasa sai Allah ta'ala shar'anta mana hukunce-hukunce wanda suke dacewa da yanayinmu kuma suke dacewa da maslahanmu. Yanzu kaga wanda yake azumi, rashin lafiya ya shiga, in aka ce ci gaba da azumin, kaga ciwo kan ciwo kenan. Haka ne ko ba haka bane? To amma sai aka sauƙaƙe masa, aka ce ya rama ko ya ciyar. Duk wani yana daga cikin hikiman da Allah ta'ala ya sa ya haka kuma da rahamarsa da jin kansa a gare mu. To ina ga sai mu takaita ana abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana kuma ya gafarta mana. Sai mu je littafi na biyu insha Allah.